Turƙashi, an shiga sabon takun saƙa tsakanin sojojin ƙasar Nijar, wato Janar Tchiani, da kuma hukumomin tsaron ƙasar ta Nijar da kuma jakadan ƙasar Faransa. In dai ba ku manta ba, satin da ya gabata ƙasar ta Nijar ta bashi wa'adin cewa ya tattara wato ya nasa ya nasa ya bar ƙasar ta Nijar. Har ma ake cewa an bashi awa 48, wanda kuma daga bisani wani takun saƙa ke bullowa tsakanin Faransa da Nijar ɗin, inda sojojin wato na ƙasar Faransa ko kuma wato shugaban ƙasar na Faransa Emmanuel Macron ya tabbatar da cewa babu wata doka da ta ce dole jakadan ya fita daga ƙasar Nijar. Ma'ana dai suna nufin cewa an yi kaɗan, kuma wannan umarni da sojojin suka bayar ba za su yi amfani da shi ba na korar jakadansu daga ƙasar ta Nijar. Sai gashi a yau ɗin nan kuma rundunar ta sojin ƙasar ta Nijar ta tabbatar da bawa 'yan sanda umarnin cewa su fitar da jakadan na ƙasar ta Nijar ta kowane hali, wato ta hanyar ta ƙeyarsa zuwa ƙasar Faransa. Kafin dai wannan umarni na tasa ƙeyar wato jakadan ƙasar ta Faransa wato a ƙasar Nijar, za a iya cewa an yanke masa wutar lantarki da duk wasu wato tsegungumai da kuma abubuwa da ake tunanin za su tilasta masa wato na rage masa jin daɗin rayuwa a ƙasar ta Nijar, wato sojojin sun yi. Sai dai kuma duk da wannan za a iya cewa jakadan na ƙasar Faransa na samun goyon baya daga ƙasar tasa, inda ya ce babu inda za shi, ma'ana no going ba. Sai dai a yanzu haka za a iya cewa wannan shine matakin ƙarshe wato da ita ko kuma rundunar sojin ta ɗauka ƙarƙashin Janar Tiani, wanda aka tabbatar da cewa yanzu haka an ba 'yan sanda ƙasar ta Nijar umarnin cewa su tasa ƙeyar wannan jakada na ƙasar Faransa da ke zaune a Nijar wato ƙasarsa ta Faransa. Wanda ana dai ganin cewa wannan wani takun saƙa ne na ƙin jinin Faransa da al'ummar ƙasar ta Nijar ke a ƙoƙarin ƙwatawa kansu 'yanci. A daidai gaɓar dai da za a iya cewa a rikicin Nijar ɗin bai ƙare ba, aka samu kuma juyin mulki a ƙasar Gabon, wanda hakan na nuni da cewa ƙasashen renon Faransa sun fara wayewa, kuma tuni wato Faransa za ta fara ɗanɗana kuɗarta. Sakamakon cewa sun fara bijire mata kuma sun fara gane me ake yi a mulkarsu da ake yi. Wannan dai za a iya cewa wani sabon al'amari ne da ya ɓullo ma ƙasar Faransa a wannan shekara ta 2023, wanda yanzu haka ma ana fargabar wasu ƙasashen ka iya biyo bayan Nijar da Gabon ɗin wato wajen yin kifar da gwamnatin wato a farar hula, wanda ake ganin cewa hakan ba zai ma ƙasashen duniya daɗi ba, Faransa da kuma ƙasar Najeriya, musamman ma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ke shugabantar ECOWAS.